Masifar So, littafi na huɗu. To alhamdulillah. A littafi da ya gabata dai al'amarin da ya faru biyu kenan, wato bugun zuciyar su Labiba dai ta saba da hakan, yayin da shi kuma a kowane lokaci yake tambayar kansa me yasa hakan take faruwa da shi a kanta. A littafi da ya gabata, wato littafi na uku, littafin Masifar So, idan ba na manta ba inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin littafi na huɗu za mu ɗora. Kada dai ku manta, wannan littafi mai taken Masifar So na sadaukar da shi ne da kuma tukwicinsa ga Nana Firdausi, wato Maman Salma Zamfara. Gaisuwa da fatan alkhairi ga Maman Sadiq Zamfara tare da Ma'u Zamfara. Haka zalika wannan littafi na mai taken Masifar So na bar shi kyautarwa ne ga masoya baki ɗaya al'ummar jihar Zamfara. Ina muku fatan alkhairi. To a faɗa mini abin da ya ce da ita kenan, ba na jin yunwa, ta faɗi haka cikin sassanyen murya. Shiru ya yi mata yana miƙa mata abincin da ya zuba mata, bata masa musu ba ta karɓa. Shinkafa da miya ce dai. Ta zuba ma abincin nan ido tana mamakin kanta, domin a yanzu nan kam dai ta ji wani bala'in yunwa da ya zo mata, wato dai yanzu kan ta tabbatar kamar shi ne farin ciki ruhinta. Shi kuwa daɗi ya je ce, yawwa ko kefa yi maza ki cinye. Shiru tai bata ce komai ba, ta zuba ma abincin ido. Ganin hakan ya sa ya tashi zai saka wa kofan ki ya dawo. Ita ma kuwa tana ganin shi ya zo ya zauna kusa da ita, ya karɓi abincin nan da niyyar ya ɗora mata. Da sauri ta kalle shi a firgice, shi kuma ɗaure fuska ya ce, ko ki ci ko yanzu na ranki ya ɓaci. Take ta buɗe baki ya dinga bata abinci a bakin nan a hankali a hankali. Tana cin abincin nan tana ƙara jin son shi. Tana ci masifar son shi yana ƙara shiganta ta kowane gaba da ɓargo da jijiya na jikinta. Ya lura ba ta so ta dinga haɗa idanu da shi, shi kuma ya nace ne sai ta haɗa ido da shi. Don haka a duk lokacin da ya kai mata cokali bakinta sai sun haɗa ido. Al'amarin da ya fara jin wani yanayi kenan, wanda shi ɗin ma sai da ya fara ji. Allah Allah yake ya gama ba tare da ya kaɗaice ya yi tunani. Wai Allah Allah yake ya gama ya samu ya kaɗaice ya yi tunani a kai. Na ƙoshi, abin da ta ce da shi kenan cike da shagwaɓa. Wallahi da matarsa ce babu abin da zai hana shi kama ta ya mata making kiss, domin yadda ta yi magana cike da shagwaɓa da turo baki, abin da ya tsuma shi kenan matuƙa. Ya ce, baki ci da yawa ba fa, dan ba zan bar ki ba sai kin ci da yawa. Kan ya ƙarisa ta saka masa kuka. Kamal ya rikice ba kaɗan ba, take tashi bai san lokacin da ya rungume ta ba. To alhamdulillah. Farko kenan kuma somin taɓi daga cikin littafin Masifar So, littafi na huɗu. Littafin da ya samu rubutowa daga Rahama Muhammad waye? Rufa'i. Littafi na huɗu. To mu je zuwa domin ci gaba da labarinmu na littafin Masifar So don jin yadda za ta kasance. Ga dai abin da ya faru. To me kuke tunani zai biyo baya? Ba ruwana. Ku dai kawai mu je zuwa a cikin littafin Masifar So ɗin. Allah sarki, I'm sorry. Na barki. Ba ci ne baki soyi ba, ta ɗaga baki sanyi ta ɗaga masa kai. Saka hankicif ɗinsa ya goge mata baki da kuma hawayen nan nata. Tunda Labiba ta zo duniya ba ta taɓa tsintar kanta a farin ciki irin na yau ba. Ga ta nan a jikin Kamal tana shakar ƙamshinsa, wani sanyin daɗi ne ya fara shiganta. Shi kuwa Kamal yanda ta langwaɓe masa haka ne ya ƙara jefa shi a cikin wani hali mara misaltuwa. Cikin dabara ya samu ya raba ta da jikinsa da ya ga tana ƙoƙarin yi mishi bacci. Gyara mata kwanciya yana cewar, kar ki mini bacci a jiki ki sa na manta kaina, ke gashi ke ba Zara bace. Ya faɗi haka idan shi na cikin nata. Murmushi ta ɗanyi domin jin kunyarsa. Cikin shagwaɓa ta ce, to ai kai ne. Zaro ido ya ce, ni ne na mai. Fuskanta ta rufe tana murmushi, shi ma murmushi ya yi, ya kalli ƙofa da ya ji alamun an taɓa ya ce, yes, come. Tunawa da ya kulle ne, don haka ya tashi ya je buɗe. Sumayya ce ta shigo tana ta ci abincin ne ya Kamal? Eh, ta ci mana, ba dole ta ba. Ta ce, ai ko sai na kai masu Umama labari. Dukansu suka yi dariya. Labiba ta ce, na ji sauƙi ya Kamal, da Allah a sallame mu. Wani harara da ya watsa mata tare da cewar an kiɗin shikenan kawai ki ce mai wani kin ji sauƙi sai kwana biyu. Ta ce kwana biyu, ya katse ta, ƙwarai ko kwana biyu, akwai wani abu ne? Ya yi magana yana kallon ta kallon tuhuma. Girgiza mai kai ta ya ce, good, to ni na tafi gun tima na. Sumayya ne ta ce, au yanzu za ta zo ai. Ya ce, to shikenan, zan so ma na tare ta a can, bari ma na kira ta. Ya ƙarishe maganar shi tare da ficewa. Hamdala Labiba ce tana gode wa Allah Da bai ce zai jira zuwanta ba su tayar mata da ciwon ƙirjinta da ya kwanta a yanzu. Yana fita doctor ya shigo, ce, "To gaskiya Dr. Kamal ne, ban san dai ya zan yi da ke ba ne kam, gaskiyar shi ne." Murmushi Labiba ta yi tana cewa a ranta, shine ciwon nawa kuma shine maganin nawa. Lokacin da Zara ta zo, ta yi mamakin ganin Labiba galau, ta ce, "'Yar uwarta, 'yar uwata, ya aka yi ne? Kamar dai in ce ki tashi mu tafi gida." Ta ce, "Na ji sauƙi yayi, amma ya Kamal ya ce wai sai na ƙara kwana 2." Ta ce, "Ni ma haka ya ce mini, kuma abin da dama ya dace kenan." Sumayya ne ta ce, "Ni ma na goyi bayan haka." Ya Suleiman da matarsa Zainab suka shigo. Ya ce, "Sannu Labiba, na ga jikin ya yi sauƙi." Ya ta ce, Ya Anti Zainab, sannu da zuwa, yawwa, kar dai a ce wani abu." Zara da Sumayya suka gaishe ta, ta amsa da kulawa, suka barke da hira. Kamar ba duba mara lafiya suka zo ba, sai kuma haka suka kasance. Mara lafiyan ta warke. Washe gari Kamal ya dawo, Labiba da ido ya ce, "Da fatan kin ci abinci?" Ta ɗaga mai kai alamar eh. Hararan ta ita ce, "Allah na ci." Zara ta ce, "Ba wani cin da ta yana abu, tsakula kawai ta yi." Ya ce, "Yawwa mai tima, zubo mini abinci ki gani a bata." Nan Zara ta cika kwano ta kawo, tana murmushin mugunta har da mata gwalo. Murmushi Labiba ta yi a ranta tana cewa, "Makomarki ne." Shi kuwa Kamal matsowaye da gaske wai bata zai yi a gaban Zara, inda ya ɗebo cokali ya kuɓuce wace, "Buɗe bakinki." Inda ya ciko cokali, kallonsa kawai ƙasa ƙasa take yi kamar wanda yake abin nan, babu ruwan shi, in banda wanda aka yi domin sa ba zai gane ba. Kallon nan ne ya shige shi sosai har ya so ya faɗa tunani. Ta yi saurin cewa cikin sanyi, "Allah ya Kamal, na ci, kuma idan na ƙara amai zan yi. Zara ce fa bata ci abinci ba tun jiya saboda kanta na mata ma ciwo, ba ta jin cin abincin. Ka taimaka mata ko da in za ta ci, don Allah." Shiru Kamal yayi. A duniya sab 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 kaf ba macen da yake jin daɗin muryarta idan tana masa magana kamar na Labiba. Baya buƙata ta daina. Zaro ido ta yi tana jin ƙaryar da Labiba ta shararo mata. Ta ce, "Allah my love, ƙarya take yi." Ya yi saurin katse ta da cewa, "Akan me za ta yi min ƙarya? Ki ci yanzun nan, kar ki caja min matsala, don akwai cututtuka da dama da suke shigar mutum lokacin da yake cin abinci akan lokaci." Zara ta harari Labiba ta ce, "Zan rama ai." Labiba ta samu lafiya yayin da Jamil ya sa ta a gaba da nacin soyayyarsa inda yake ta binta, ita kuma ta ƙi gwada shi. Ta faɗa mishi gaskiyar ita ba soyayya ba ce a gabanta yanzu, ya yi haƙuri tukunna, amma ina yaƙi. A halin yanzu dai yau ake shirin waliman su domin gobe ne auren Kamal da Zara. Malam Mama ne ta kalli Labiba da ta ɗaura ɗan kwali aka yi, ta ce, "Aisha." A firgice Labiba ta kalle ta domin bata cika kiran sunanta ba, ta ce, "Na'am mama." "Me ke damun ki ne? Yau na ga duk kin yi wani irin sanyi, Allah da ya sa lafiya." Mama ne ta gyara zaman su, ganin su biyu ne ta ce, "Ban gaya miki ba, yau Lamido ya rasu." Zuciyar Labiba ya bada wani irin sauti, da sauri ta ce, "Ai baki gaya min ba, yanzu kaka Lamido ya rasu?" Mama ta gyaɗa kai ta ce, "Dama shi ɗaya ne ya rage ma babanki, ni ko dama kowa nawa ya ƙare sai ƙanwata Zaitu." Ta yi magana tana zub da hawaye. Jikin Labiba ya sanyi, ta ce, "Tun da kika faɗi wannan mutuwar gaba ɗaya mun zo na yanayi gabana sai faɗuwa yake. Allah ya ji ƙanshi mama." An ce, "Amin." Labiba ta gyara zama ta ce, "Yanzu Yola za mu je kenan?" Mama ta gyaɗa kai ta ce, "Ƙwarai kuwa, ana auren Zara da kwana 2 za mu tafi." Ta ce, "Ya kamata kam ki gaya ma inna." Ta ce, "Aiko ɗazu malam ya gaya musu, shi yasa ita ma na ga yau duk jikinta a sanye yake nan." Ta ce, "Kana da haka ne kan." Daga bisani ta kafe Labiba da ido ta ce, "Har yanzu baki gaya min gaskiyar abin da yake damun ki ba." Cikin wani yanayi Labiba ta kama hannun mama ta ce, "Ba abin da ke damuna yanzu mama, ki yarda da ni. Ƙarya kike yi, na barki. Duran da kika ga daman faɗa min zaki faɗa min, na baki wannan shawaran." Ta faɗi haka tare da tashi. Shiru Labiba ta yi tana tunani ko mama ta gano son Kamal da take yi ne. Zara ne ta katse mata tunani ta hanyar shigowa da sauri. Ta ce, "Ga motoci sun zo, ke ake jira." Da sauri Labiba ta ƙarisa shirinta suka tafi. Wajen nan ya ƙawatu matuƙa. Nan malamai suka dinga wa'azi tare da jan kunnen amarya kan tafi mijinta da ya masa ladabi da biyayya da sauran abin da ya shafi aure. Daga bisani aka raba wa mutane abubuwan ciye-ciye da lashe-lashe aka tashi. Wasu da suka zo daga gidan su Zara ne domin ganin kayan aurenta, wanda tun tana rijiyar wai tun ba a je ko ina ba ma abubuwa ya yi kyau. Yi ma wata ɗiya mace kayan da aka yi ma Zara ba, ana ta zumuɗi a unguwa. Akwati ne guda 12, kowanne shaƙi da kaya. Washe gari ranar Asabar nan take aka ɗaura auren Kamal da Fatima Zara akan naira sadaki mai daraja. Kallo ɗaya Zara ta yi ma Kamal za ka gane in ka kalle su suna cikin farin ciki. Tun da yamma.
Take ta kuka. An yi tambayar duniyan nan a gare ta meye dalilin kukanta, amsa ɗaya ce take cewa ‘'yar uwanta za ta tafi ta barta. Tun Zara na taya ta kuka har ta gaji ta daina, amma Labiba bata daina ba. Kowa sai da ya tausaya musu. Ita ko Labiba kukan soyayyar da take yi wa Kamal take yi, ba wai na rabuwan ba. Tana matuƙar son shi, amma a yanzu ya haramta a gare ta har abada. Zara tana ta sha nasiha ba kaɗan ba, inda suka gama gun mama da inna da malam, kai har ma da su Bashir, Usman, Suleiman. Ƙarfe 8 aka kai amarya gidanta, aljannar duniya kenan. A gaskiya Dr. Kamal ya haɗu. Masu sauraro, ku ya kamata ku ba da batun tsarin gidan nan. Idan na ce zan muku bayani zai ɓata ɗan lokacin da na ɗauka. Duk wanda ya san gidan to lallai kam dole zai sara wa gidan, ko kuma wanda ya gani a hakan ma wai ba a gidanta na Abuja ba fa kenan. Nan ba aka yi aka kai Zara gun Kamal tare da mominsa da suke nan tunda aka fara hidimar biki ta taro daga Abuja ta taho. Aka ba su abubuwa da dama, inda aka damƙa musu amana ta kuma suka amsa da mutunci. Da ke Zara da Labiba ba wani yadda suka yi da tarkacen ƙawaye ba, yasa daga amarya Zara sai Labiba da Sumayya sai yaran Bashir da na Suleiman da suka kwana biyu a wurinsu. Ita dai Labiba wannan rana ta yi baccin nutsuwanta ba kaɗan kaɗan ba, ba ta yi baccin nutsuwa ba kai, domin kowane juyi da za ta yi sai ta ga Zara da waya a kunne suna hirar soyayya da Kamal. Washe gari tun da Labiba ta tashi da asuba bata koma ba, ta fara shirin tafiya. Zara ta ce, ban gane ba, ba dai tafiya zaki da safen nan ba? Wallahi tafiya zan yi. Nan Zara ta fara fusata, inda ta hau faɗa tana cewa ba za ta tafi ba. Ganin yadda ranta ya ɓaci ne yasa Labiba haƙura da tafiya, ta ce da daddare zan tafi. Hakan kuwa aka yi. Zara ta yi ta yi akan ta ce ba za ta tafi ba, ta ƙi yarda da haka. Momi ne ta aiko musu sufa, ta aiko musu su Sagna da Safna da kayan karin kalace. Daga nan kuwa suka gama dangin su farfesu da dai sauransu ne da kaza. Labiba bata iya cin komai ba. Zara na lura da ita amma bata mata magana ba. Allah sarki, rayuwa fa kenan. Abokanan ango sun rako ango inda suka yi ta mishi tsiya, shi kuma idan shi na kan amaryan shi lokacin da ya ga kuka take. Bayan sun fita ne ya je ya ritsa ta akan daga mai dalilin kuka, sai ce masa tai wai Labiba ce za ta tafi. To me ya faru? To wai tafiya za su yi da Sumayya mana, kuma fa in suka tafi mu rabu kenan. Na sani ba za ta yi bacci ba my love, na daɗe da sanin ta fi so na ma akan san da ni ɗin nake yi mata. Ka taimaka min dan Allah ka rarrashe ta kar ta yi kuka. Ya ce shikenan, matsalar shikenan. A harabar gida ya tarar da abokanansa inda ya ce na gode da kulawar ku, Allah saka da alkhairi. Sai Awwal ne dai ka bi mini kanwata a hankali da irin tuzuran da irin ku tuzuran nan da idan kuka yi aure ba ku tausayin tausayi a ranku. Kamal ya yi dariya kaɗan ya ce Labiba fa nake nema. Ya ce tana cikin motan Awwal, wai shi zai kai ta, baka ga yadda na yi ta zo mu tafi ba ta ƙi. Murmushi ya ce ka je ka koyo soyayya ka sace zuciyar Labiba, in ba haka ba da matsala. Duk wanda ya ganganci zan fafata in ya raba ni da ita. Dariya kawai ya ce shikenan. Duk suka yi dariya. Kamal ne ya ga cewa to lallai kan fa akwai wani abu, haƙuri za a yi. Madan ta ce mayar mata da ‘yar uwanta gida. Awwal ya ce tun yanzu za ta fara baka baki tana sa ka aiki. Ya ce to ya zan yi? Wani Anas daga cikinsu ya ce eh, babu yadda za ka yi kam, tun da amarya ta nemi a yi mata abu ai dole a yi. Dukansu suka rabu cike da wasa da dariya, yayin da Kamal ya je ya kwankwasa gilashin motar Awwal yana ce mata matar Kamal, matar Kamal. Da sauri Labiba ta ɗago kanta tana buɗe ƙofar motar, amma bata ce komai ba. Ya ce to ki fito na kai ki gida. Bata masa musu ba, ta fito ta shige motarsa. Sumayya ne ta ce ni ma in zo ne ya Kamal? Ya ce a'a ina, saurayinki Awal zai mai da ke. Cike da jin kunya ta rufe idonta. Awal ko wani abu bai ba ya buɗi baki, wani lamari da Kamal ya ƙaƙaba masa yanzu. Gashi ya haɗa shi da ita. Murmushi kawai ya sakar masa domin shi ya san dai Awal bai da budurwa. Ya ce ya cika da mamaki, budurwa? Ba tare da Sumayya ta lura ba Awwal ya galla ma Kamal wata muguwar harara, domin shi soyayyar Labiba ce ke mugun kamu ta masa mugun kamu. Tsab ya san Kamal ya sani, ya ce na gode. Ka san dai godiyar taka daban ce. Kamal ya taɓa baki ya ce a sha soyayya lafiya. Ko kula shi Awwal bai bai ja motarsa. Da murmushi Kamal ya shige motarsa, idan idanun shi na cikin na Labiba ya ce subhanallah, me yasa ki a fuskar ki haka? Shiru ta yi domin ta fara jin haushinsa yanda yake ta wani murna wai shi yayi aure da wani rawar kai. To fa masu sauraro, me kuke tunanin haka ne? Ku ji Labiba da ƙarfin hali fa. Kamal ya san kukan da Zara ta ce mai tana yi, inda ya sa Ya sa fuskar ta ya kumbura haka, amma sai ya basar, baya so ya ƙara karyar mata da zuciya. Ya san Labiba sarai wajen ƙwarewa a kuka, yanzu za ta rikita shi. Ya tashi mota suka yi hanyar gidan nasu. A hankali yake tafiya, can ta ɗago ba ta da niyyar magana, ya ce, "Me yasa ba za ki zauna da Zara na wani lokaci?" Ya yi iyayensa ba ta amsa masa ba. Da ya gabata da niyyar magana ne, ya ce, "Me yasa ba za ki zauna da Zara na wani lokaci ba?" Da sauri ta kalle shi, taraf suka haɗa ido. Dama kuma abin da yake so kenan. Ya watsa mata wani kallo wadda shi kanshi bai sanya aka yi mata wannan kallo ba bayan Zara ne ta dace. Sun koyar da kanta ƙasa ta yi, bata ce masa komai ba. "Kin san Allah, idan baki min magana ba zan tsaye da motar nan a nan na falle ki da mari, dan na tsane ni ma na yi mutum magana ya min shiru." Abin da ya ce da ita kenan. To kuma me zan ce ma bayan ka raba ni da 'yar uwata? Yanzu ba ni da damar na kwana da ita, ba ni da damar da za mu yi wasa da dariya koyaushe. Ta faɗi haka cikin shagwaɓa tare da ƙara rushe masa da kuka iya iya ƙarfinta, tamkar iyayenta ne suka mutu. Wani birki ta Kamal ya ja wadda ba dan ya so ba ya daɗe. Lallai kam da ba haka ba, me yasa ma yake yawan jin wani feeling akan Labiba ne kam? Me yasa shagwaɓar ta yake tsuma shi? Me yasa ko yaushe ma yake buƙatar ya kasance da ita? Me yasa yake jin sha'awarta? Me yasa idan ya ji kukanta hankalin shi ke tashi? A ƙarshe ma me yasa duk baya jin hakan ga Zara? Zuciyar shi ce take mishi waɗannan tambayoyi. Kifa kansa yayi akan kujerar motarsa yana jin kukanta har zuciyar shi. Labiba kuwa rage bolan kukan nan nata ta yi, ta fara yin shi ciki ciki. Cikin wata irin murya ya ɗago da kansa sannan ya ce, "Don Allah ki taimake ni, ki daina wannan kukan. In dai Zara ce, na miki alƙawari duk lokacin da kike son ganinta za ki ganta. Ki waya zan zo na kai ki gunta. Don Allah ki daina kukan nan, ki shiru please." Can ta kukan Labiba ya ɗauke, turo baki ta ce, "To na daina." Ai kuwa da sauri ya ajiyar zuciya ya tada mota suka ci gaba da tafiya. Motar ta ɗauki shiru na wani lokaci suka iso gida. Ƙoƙarin buɗe motar take domin ta fita, ya sauri ya tsaye da ita tare da cewar, "Haba ji mana malama, haka zaki shiga wa mama gida fuska jage-jage da hawaye? Halan ki sa hankalinta ya tashi kenan." Cikin sanyin nan nata ta ce, "Na gode, zan goge. Allah juyo in goge miki." Da sauri ta juyo ta kalle shi, ya matso kusa da ita ya kama fuskarta ya goge mata hawaye tas, sannan shi kanshi tsintar kanshi ya da kai goshin bakinsa goshin ta ya manna mata kiss. Allah sarki, wadda sai da ya bi duk wani ƙofofi na jikinta na jini da jijiya yake bi, inda ya ba da wani irin yanayi. Ya ce, "Ki bacci lafiya tare da mafarkin Kamal ɗinki haɗe da Zara." Kaɗan ya rage Labiba bata suma ba, dafe ɗan kafe shi da ido ta inda ko motsi ta kasa. Shi kuma hura mata iskan bakin sai wadda ya sa ta jan numfashi tare da furzar da wani irin iska, ta shaƙi ƙamshi. A hankali ta fita za ta kulle mai ƙofa, ya ce, "Good night." Turo baki ta yi ta ce, "Ya night kuma?" Ta shige gida da sauri, "Night." Yayin da shi ma ya ja motarsa yana kisima abubuwa da dama. Ga mamakinsa, bayan ya yi fakin a gidan nasa sai ya ga ƙarfe 11:30 fa. Zaro ido ya yi inda ya faɗi haka a bayyane, "Oh my God." Da sauri ya shiga falon nasa wadda ya gama kullewa, ya yi ɓangaren Zara yana cewa, "My Tima." Ta tashi a gadon ta ɗin ta diro ta wurga idanuwa, sai kuma ɓata rai ta yi, "I'm sorry, kin ji? Haba my love, ni kaɗai ce fa a gidan nan, baka ga inda na dinga jin tsoro ba. I'm sorry, ki haƙuri, je ki alwala ki zo mu yi sallah." To shikenan. Yana fita zuwa ɗakin sa, wanka ya tare da sa kayan bacci, yana kallon sa Amiru ya ce, "I'm sorry Tima, yau zaki karɓi wani baƙon al'amari wadda na daɗe ina son ji ni a cikinsa. Allah ya sa kar na yi ɓarna." Zara ko kulle ƙofa ta yi da ke, sannan ta shige toilet ta da ya rikirki wadda ya haɗu da kyau inda tsaruwa. Nan ta yi wanka ta canza kayanta, wata doguwar riga ta saka ba tare da wani abu ba. Kawai ta zo rigan nan ita ba ta bacci ba, amma ya za a yi bacci da ita? Feshe jikinta da turare ta yi, ta sa hijabi ta buɗe ƙofa. Tana zama ya shigo yana zuba ƙamshin sa ya ce, "Wow, kin yi kyau Tima, Allah ya bar ni da matata." Ta amsa da amin. Suka yi sallah raka'a biyu inda ya musu addu'a da tambayoyin da ya mata kan tsarki ta madalla. Bata ba wa kanta kunya bata ba shi amsoshi daidai. Ya sa mata kaza da madara a gaba inda ya ce, "Mu ci ko?" "Me yasa?" Ta ce, "Haka dai, kai dai kawai ka ci." "Na Allah ki taimake ni." Ta ce, "To." Nan fa suka ce suna shan madara. Daga nan kuma fa lamura suka canza. Kamal ne ya fara wasanni da ita inda ya tsinkayo na dukiyar fulaninta wanda suka cika masa hannu. Nan ya nuna zalamarsa kamar ba zai bar ta da sauran.
Nonuwa a ƙirjin nan nata ba. Ta ke ɗaga ta daga nan kuwa sai ɗakin baccinsu. Ita dai tana jin shi lokacin da ya addu'ar saduwa da iyali. Bayan nan kuma bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Tagumi Kamal ya zuba a lokacin da ya ga aika aikar da ya aikata wa Zara. Wato kwata-kwata ba ta ma ko motsi saboda suma da ta yi, ba kuma ya kawo haka ba sai firgitan da ta yi. Tuni abu ne wanda ya daɗe yana marmarin zuwansa, wadda shi kanshi ya san duk wacce ta zamo mata a gare shi lallai kam to sai ta ɗanɗani kuɗarta. Haka ya shige toilet ya ƙara gyara kansa, sannan ya zo ya fara ɗawainiya da ita. Tana jin ruwan zafi ko ta farfaɗo, ta haɗa ido da shi, ta ƙanƙame shi cikin firgici ta ce, "Don Allah my love, ka bar ni, ka bar ni haka." "Na barki ai matata." Shi ya dinga gasa mata jikinta, sannan daga bisani ya mata wankan tsarki ya dawo da ita. Gaba ɗaya zanin gadon ya canza, inda ya jawo ta jikinsa. Ai kuwa tana can ƙarshen gado tana wuwulla ido. "Don Allah don Annabi kar ka ƙara, kar ka ƙara ma taɓa ni ma." Ganin tsoron da yake tattare da ita ne ya sa shi ya barta yana murmushi tare da rayawa a ransa, yanzu za su yanzu muka so Matima. Washe gari da safe suka tashi, kan ma su gama wani abu, Safna da Sagna sun zo da kayan breakfast, wadda kallo ɗaya zaka mai kayan kasan da biyu ne, wato an yi wani abu ne don ya dace da amarya. Kana ganin su farfesun kaza ne da na kifi da na kayan ciki. Kamal ya ce, "Duk waye zai ci wannan?" Safna ta ce, "Kaka ce." Ta ce, "Duka da naka ne da na amarya ce." "Oho, banda ne kenan." Ta ce, "A'a, har da kai mana." Ya murmushi yayi da ya dubo da Zara wadda ita to shikenan bari ta yi breakfast ɗin shi ma kaɗan ya ce, ya gano ta gama tsorata da shi ne. Ta ce, "Ina so na ga Labiba." Ya ce, "To ki bari sai an jima kannan kin ƙara warwarewa." To ai to kawai shikenan dai. Labiba tana shiga gida lokacin da ta zube jikin mama ta rushe da matsanancin kuka. Mama bata hana ta ba domin ta san kukan rabuwa da Zara ne, yayin da ya kasance ba haka ba ne. Labiba kuka ta yi ba kaɗan ba akan rashin Kamal har abada, kuma har duniya ta naɗe ba za ta manta da abubuwa biyu ba game da shi, wato rungumarta da ya a asibiti da kuma tsayayyen kiss da ya yi mata. Don haka ta ɗauko hankicif ɗin nan ga baki ɗaya bata kwanaki don goge hawayenta kawai. To shikenan kawai ta manna shi a hancinta tana shakar ƙamshinsa. Washe gari da misalin ƙarfe 1 tana ta share gidan nan nasu da ya datti da yawa. Mama ne ta ce, "To shikenan, kin ga gobe sai Yola ko?" Ta ɗauko. Labiba ta ce, "Eh, har na shirya kayana ma ɗazu." Inna ta shigo tana cewa, "Aisha, aiki kike haka?" Mama ta ce, "Gidan ne ya datti da yawa." Inna ta zauna ta ce, "Sumayya ma yanzu ta gama, dama na shigo ne na ji tafiyar tana nan." Mama ta ce, "Tana nan, yanzu muke magana." Inna ta ce, "To wani hukunci ne yanke, me zai hana ku tafi ke da Malam da Suleiman da matarsa? Mu jibi sai mu taho da Usman da Labiba tunda sun san kan garin." Mama ta yi murmushi ta ce, "Hakan ma ba damuwa, Allah ya kai mu." Inna ta ce, "Amin." Labiba turo baki ta ce, "Ka ji inna, don Allah da wani shishige, me zai hana a tafi da ni gobe?" Ta ce, "Nisan tafiyan ni na fi son tafiyan da ke ne domin ba na son mu dawo mu taho sai mun gama komai ne." Mama ta yi dariya ta ce, "Yau kuma innan take kike gudu?" Ta ce, "Ki yi haƙuri, ni fa da ke zan tafi don kawai mama ta fara sa mana ido." Duka suka yi dariya. Mama ta ce, "To shikenan, to ki wankan ki sai ki shirya ki je ki gaya ma Zainab ɗin yanzu, duk da dai Suleiman ɗin ma ya san da tafiyar, amma dai ki je ki gaya mata gobe ƙarfe 9 ta zo." Labiba ta amsa da, "To shikenan." Inna ta ce, "Kin santa da 'ya'ya da abinta za ta tafi ai." Sumayya ne ta shigo ta ce, "Ya Kamal ne ya zo." Gaban su mama ya faɗi, tare suka ce, "Lafiya ko?" Sumayya ta yi dariya ganin yadda duk suka tsorata ce, "Wai amarya Zara ce ta ce tana son ganin Anti Labiba, shine ya zo ɗaukar ta ya kai mata ita." Tare suka yi ajiyar zuciya. Labiba ko tun da Sumayya ta ambaci Kamal jikinta ya mutu, tuni zuciyarta ta kwaɗai. Nan take ta ji tana buƙatar ta gan shi, da sauri ta shirya ta fara shiri. Mama cewa take, "Ki sauri, kar ki bar shi ya gaji da jira, dan ke shirin ki na daban yake da mutane da na mutane." Inna dariya ta ce, "Ai Aisha akwai daɗewa a wajen fente-fenten fiska, yanzu bari ki ga ta fito tamkar sarauniya za ta koma." Wata jan shaddanta ta sa na riga da siket, ɗinkin na mata kyau ba kaɗan ba, ta yi kyau. Ta sa gelinta mai kyau da takalminta mai ɗan tudu, ɗaurin ɗan kwalinta irin na gayun 'yan matan nan ne ta fito, wato ture ka gatsiya ne, sai zuba ƙamshi take. Sumayya ta ce, "Amma fa kin yi kyau ba kaɗan kaɗan ba, na gode." Haka ta fito ta yi masu inna sallama ta fita. Tana fita kuwa a idanun Kamal ya sauka a kanta, ta ɗan ƙara kyau da haske. Ta duka ta gaida shi, bai ɗauke idanunsa a kanta ba. Bayan ta shiga motar ne suka fara tafiya, ya ce, Kin yi kyau sosai. Wani daɗi ne ya cika zuciyarta, ta ce, "Na gode." Kwaikwayon muryar ta ya nema, "Na gode." Muna cikin littafin Masifar So, littafi na huɗu. Allah sarki. To me kuke tunani zai faru? In ga nan dai a littafin dai har yanzu. Ban san ma meye matsalar shi ba, tunda shi ma kanshi bai ma san wa yake so ba. Amma dai ko ma dai menene? Mu je zuwa cikin littafi na huɗun domin jin yadda zai kasance a tsakaninsu. Waye za ta samu matsayin Kamal ɗinta? Amsar na cikin littafin. Nan take kwaikwayi muryarta, duk suka sa dariya. Ta ce, "Ina fata ‘yar uwata na lafiya." Ya ce, "Kin taɓa ganin inda aka kai amarya zuwa ɗakin ta kwanan ta ɗaya aka ce lafiyar ta kalau?" Cike da tsoro Labiba ta ce, "To me ya same ta dan Allah?" Kaɗan ya rage Kamal bai fashe da dariya bai ce, "Ni ma ban sani ba." Turo baki ta yi ƙiris ya rage iris take jira ta fashe da kuka. Ta ce, "Don Allah dan Annabi ya Kamal, ka ga min me ya same ta, halin da take cikin, ina so in sani." Ta yi magana cikin wani yanayi da take ƙoƙarin fashewa da kuka. Tambayar tamkar yana ankare ya saurin cewa, "Wasa fa nake miki, kar ki mini kuka. Ki sani ki je ki sani in kaɗe mutane saboda rikicewa." Ajiyar zuciya ta yi tare da sake fuskar ta, har na ji daɗi. Murmushi yayi ya kalle ta, bai ce komai ba. Ita ma shiru ta yi, jin farin cikin ranta yanda take ta shakar kamshin sa take ji. A haka suka isa gidan, yana fakin ta fice da sauri domin ganin Zaranta. Murmushi Kamal yayi ya juya ya ja motar sa ya ƙarasa ficewa. Zara kuwa tana kwance a nan nannaɗe akan gado domin ciwon kai ne yake damunta, kuma Kamal ya bata magani amma ciwon bai bar ta ba. Ganin Labiba ne yasa ta miƙe da sauri ta rungume ta tare da cewar, "Ashe haka aure yake, Labiba? Ashe Kamal mugu ne mara tausayi da imani." Ta fashe da kuka yayin da Labila ke hankalinta ya tashi. Labiba wani irin yanayi ta kalli Zara ta ce, "Me ya faru don Allah? Me ya same ki? Faɗa mini." Nan Zara ta gaya mata yadda Kamal ya mata abu na rashin tausayi, san bai mata da sauƙi ba, don haka ba za ta ƙara yadda da shi ba. Yanzu dai Labiba ta gane duk abin da ke faruwa, ta dinga lallashinta tana nuna mata haƙƙin shi ne, kin ga dole za ta amince da shi, idan ba haka ba ta haɗu da fushin Allah da tsinuwar mala'iku. Da ƙyar da siɗin goshi Labiba ta shawo kanta, don haka Zara ta sake ta nemi ciwon kanta ta rasa. Labiba ta ce, "To kin je kin gaida momin shi ne?" Da kaka ta ce, "Ai tare da shi ma muka je, baki ga yadda suka karɓe ni bane?" Cikin farin ciki da kulawa Labiba ta ce, "To na gode, hakan ma yayi. Yanzu akwai abin da zan yi miki ne?" Ta ce, "Babu komai, dama wankin kayan da muka yi breakfast ne kawai ɗazu, kuma kanwar shi Safna ta yi mini, ta yi shara komai." Labiba ta ce, "To yanzu dai ba wani aiki kenan?" Ta ce, "Babu aikin komai, kawai ganin ki ne." Sallama suka yi suka je ana yi, don haka Labiba ta leƙa. Safna ce da Sagna. Cikin fara'a ta ce, "Sannun ku da shigowa." Nan fa suka gaisa. Safna ta zauna gefen gado yayin da Safina take tsaye. Suka gaisa, Zara da Labiba suka amsa da kulawa. Sagna sai wani ɗaure fuska take, wai a dole ba ta son Labiba da Zara, ba ta so su raina ta, domin ta ga ba wasu mutane ba ne, ba wani abu ne da su ba. Ita ko Labiba tana nan sai kula da Sagna take yi tun tana ɗari ɗari har ta ware ta sake da Labiba. Safna kuwa babu ruwanta domin bata nuna musu komai ba. Ganin haka yasa Zara ta fi sakewa da Safna. Haka suka dinga hiransu can har suka tafi. Zara ta kalli Labiba ta ce, "Na lura Sagna yar jin kai ce." Labiba ta zaro ido ta ce, "Haba, ni fa ban gani ba." Ta ce, "Allah, Safna ta fi ta sauƙin kai ba kaɗan ba." Labiba ne ta taɓe baki ta ce, "To tun yanzu kin fara ƙorafi, ki riƙa haƙuri, ki mata uzuri tukun, wani abun ne mai damunta mai yiwuwa." Zara ta ja tsaki ta ce, "Babu wani abu, ni bana son raina ne ya ɓaci kawai." Shiru Labiba ta yi domin ta san Zara sarai ba ta son raini, ko yaya ne za ta iya yi musu abin da ba shi ba. "Na tuna fa gobe za mu je Yola ko?" In Zara ta tambayi Labiba. "Eh, amma ni da Inna da ya Usman sai jibi za mu tafi," ta ce da ita. "Allah ya kai mu, na so a je da ni." Zara ta ƙara faɗin haka. Labiba ta tashi ta yafa gilanta ta ce, "To Allah bai yi ba, ki zauna a ɗakin ki, mun gode. Bara na je na gaida su kaka, daga nan sai na wuce. Tashi mu je." Kamar Zara za ta yi kuka ta ce, "Haba dan Allah, tafiya yanzu yanzu?" Ta ce, "Zan je ne fa gidan Anti Zainab, kin san kuma ta kuma kin san ta da sa mutum aiki, bai zama lalle ta bar ni in koma gida da wuri ba." Ta yi magana ta ficewa ta bi ta tana cewa, "Wannan kan ai ba kaɗan ba." A harabar gidan Zara ta tsaya yayin da Labiba ta shige shashin su kaka, inda ta same su a falo ta gaida su. Kaka ta dafa ta da fara'a ta amsa da farin ciki, kana ta tashi ta yi mata sallama za ta fito. Kaka ta ce, "A'a, ga momin ku na wanka, da kun gaisa." Labiba ta yi murmushi ta ce, "Babu komai, a gaishe ta." "To za ta ji, na gode yar albarka." Murmushi ta yi ta fito. Zara ta ce, "To ki gaishe mini da su mama dai, ki ce zan zo da daddare." Labiba ta harare ta ta ce, "A garin jakuna za A garin jakuna zaki zo ko kuma menene? Ta ce, da Allah ki bar wannan zancen, da gaske nake miki. Ta ce, babu mamaki kam, domin na ga zafin love ɗin jiya bai barki ba. Tana faɗin haka ta fice tana dariya tare da ƙarawa da cewar Allah dai ya sa yau ɗin ma ya ƙara. Lokacin da gaban Zara ya faɗi ta ce, ai ta Allah ba ta ki ba. Labiba ta je gidan Zainab ta sami bata ma same ta ba. Akan hanyarta ta zuwa gida ne ta ga wani makaho da alama yana son a tsallakar da shi ne titi, domin haka ta je ta kama hannun shi ta tsallakar da shi, yana ta sa mata albarka. Ta ce, ya isa godiyar haka. Babu ta buɗe jakarta ta bashi ₦200 da take son hawa a daidaita sahu da shi. Nan ta yi gaba abinta. Duk abin da yake faruwa nan a idanun Kamal ya faru, domin danja ta tsaye da shi. Ya zuge gilashin motarsa domin ya ga kamar Labiba ne, inda ya tako har inda take ya tabbatar ita ce. A haka ya ga abin da ya faru. Ita ko Labiba bata ma gan shi ba, haka kawai sai ta take buƙatar tafiyan ƙafa yau, domin tafiyar take jin haka. Hankalinta kwance cikin nutsuwa. Jinjina Kamal ya yi mata, ya ce da ita, ya ‘yan mata. Sai ta tsaya, domin har abada muryar Kamal ba zai taɓa ɓace mata ba. A hankali ta juyo ta zuba mai ido, ya ɗaga mata gira tare da cewar, ki tsaya, kin tsaya kina kallo na, kina ta ɓata mini lokaci, ki zo mu tafi mana. Murmushi ta yi ta buɗe motar ta shiga ta kulle. Ta ce, barka da yamma. Ba tare da ya kalle ta ba ce, barka da fatan kin sha tafiyar ƙafa lafiya. Lafiya lau, me yasa ba za ki bari na dawo da mai da ke gida ba? Ta ce, zan je gidan yayana ne, shi yasa kuma ai bai cancanta ma na saka ka wahala ba, ko zan kai ki can ɗin ne ko kuma menene? Amsar nan bai gamsar da ni ba. Na fi yarda da kawai dai kina so ne dai kawai, ko za ki je ki haɗu da Kamal ɗinki. Lallai kam. Sai ya sa wato ba za ki tafi a mota ko mashin ba, za ki tafi da ƙafa. Ya ƙarshe yana kallon ta. Murmushi ta ce, lallai ma ya Kamal, wa ya gaya maka? Ya ce, ai ba sai an gaya mini ba, gani kawai ne a ƙwayar idonki. Lallai kam, ko da idan nawa ya nuna maka, ko da idanun nawa ya nuna maka ƙarya. Ta ce da shi, ko ɗaya ma ba haka ba ne. Haka suka je. To da gaske nake yi. Ganin za ta fara mishi shagwaba ne ya sa shi ya ɓatar da zancen da cewa, yauwa, na manta, Awwal ya ce mini an muku rasuwa, wai gobe za ku je Yola ko? Ta ce, eh, Allah ya ji kansu ya gafarta masa, amin, na gode sosai. Ba tare da ya amsa ma godiyar ta bai ce, na tambaye ki mana. Ta kalle shi ta ce, Allah ya sa na sani. Faki ne a ƙofar gidan nan nasu. Ya kalle ta ce, me yasa na ji muryar ki tana yi mini daɗi ne? A tsorace ta kalle shi ta ce, ban ji ba. Ya ce, na san kin ji ni ai. Ina son muryar ki Labiba, wadda idan kina magana ba na so ki daina. Ya ƙare shi maganar shi da sanyin murya da jefa mata wani shi'umin kallo wadda ya sa jikinta ya mutu a lokaci da ba tare da ya sanya mata shi ɗin ba. Cikin wani irin yanayi ta ce, ni ma ban sani ba, ni ma ban sani ba. Shi ya kwaikwayi maganar ta da kwaikwayon muryar nata a shagwabe. Dariya dariya ta yi. Kamal ya ce, lallai kam kin kyauta, dan Allah ya Kamal ka daina, ba na so. Ta faɗi haka cike da shagwaba. Ya ce, ni kuma ina so. Ya bata amsa tare da kafe ta da idanu. Ya ce, ya salam. Labiba ta ce a zuciyarta, wannan mutumi yana son kashe ta ne lokacin ta bai ba. Janyo duk wata jarumtaka ta ce, wacce ta rasa ta yanzu. To shikenan, ka gaishe mini da Zara. Ta faɗi haka lokacin da take son ficewa. Ya saurin cewa, ai ba zan faɗa ba. Juyowa ta yi ta kalle shi ta ce, saboda me ba za ka faɗa ba? Ta ce, saboda ban gaji da jin muryarki ba. Ta ce, to ai kai ba Kamal ɗina ba ne, kai Kamal ɗin Zahra ne. Kamar yadda komai namu ya zo ɗaya ne da ita, haka zalika muryar mu ma ɗaya ne. Yayi murmushi kawai domin ya rena wayonta. Ya ce, Zara ta fi ki daɗin murya. Idan tana magana babu wanda yake gajiya da ita. Wasa nake miki, ba ki da daɗin murya, ta fi ki, na gaya miki. Ai kuwa nan tarkon shi ya ɗanu ba kaɗan ba. Kamar za ta yi kuka ta ce, to ina ruwana in ma ta fi ni, ai ni da ita ɗaya ne. Ta yi magana tana hararen shi. Gimtsa dariyarsa ya ce, to me na turo baki za ki yi kuka? Hararensa ta yi ta fice daga motar. Lokacin da ta kai ƙofar gidan nasu ne ta juyo ta kalle shi. Daga mata hannu ya alamar bye bye. Gyaɗa mai kai ta kana ta shige gida. Shi ko ya ja motar sai tafi yana tunanin zuciyarsa da tunaninta, ya nufi gida gun zaransa. Labiba bata samu kowa a gida ba, don haka ta shige ɗaki kawai ta kwanta a yaloluwar katifarta, domin ba ta so wani ya katse mata tunanin da take son yi yanzu. Nutsuwa kawai ta tana tunanin Kamal, me yasa ma ya ce mata yana jin daɗin muryarta, ita har wata murya ne mai daɗi da ita.
Je ma a hakan ɗin, amma kallon da yake mata nan fa yayi kama da wanda yake wa Zara. Idan ko haka ne, me yake nufi? Shiru tai tana neman amsa, kaf tunaninta ya kasa bata wannan amsar ɗin. Maranta sai ta ɗan murɗa mata, cike da tsoro ta tashi a zaune tana taɓa maran nata tana zaro ido, jiki a sanye ta fara lissafi, yau kwananta 30, wato dai al'adar ta ce za ta zo ta yi mata. Mama ne ta zo, kuka ta fara tana kiran sunan Allah, yau kuma wahalar ta ya zo kenan. Da sauri ta yamo gilanta inda take ajiye ta magungunan da Kamal yake kawo mata duk ƙarshen wata, ta buɗe addu'ar Allah da ya sa akwai saura. Addu'ar ta ce domin ta ga saura kuwa guda sauran 11 ne ma, don haka ta ɓalla, jiki na rawa ta sa a baki ta kora da ruwa ta kwanta tana addu'ar Allah ya sa kar ta sha wahala da ciwon nan. Daga haka bacci ya ɗauke ta mai tattare da mafarkin Kamal, wadda ni kuma daga haka in tattara ko matsayina nake cewar alhamdulillah. Cikin littafin Masifar So na huɗu, a nan zan huta, ku huta.